Barka da zuwa Taskar Makaranci.
Masu saurare, barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka.
Wannan tambayar rainin wayon da yake masa. Kar ya zama an turo sa bincike ne daga ministry. Eh to, muna da su dai sir. Sai dai ka san sha'anin education ɗin ƙasar. Kowane malami idan ka matsa masa sai ya faɗa maka tsiyar ba a biyan su.
Yanzu kuma za mu ɗora kamar haka.
Namijin kishi.
Sai ya faɗa maka tsiyar ba a biyan sa albashi. Dole su ma yaran mu ƙyale su. Tunda in babba ya karya doka, shi ma yaro dole ya karya. Da kyau, mai girma Bayis. To dai a taƙaice ni sunana Mubarak, kuma ni discipline master ne na riƙon ƙwarya. Just sati 2 kawai a wannan makarantar. Fatan za ku bani haɗin kai, ni soja ne. Ya zaro ID card ɗinsa ya nuna masa. Ba komai Malam Mubarak, Allah ya ba mu sa'a. Ok, ina so idan an gama assembly a bani damar gabatar da kaina a wajen student. Shi ma ba komai sir. Assembly bai ƙare ba sai ƙarfe 9:15. Daga nan Bayis ya kauce don ya ba discipline master dama ya yi jawabinsa kafin a rufe da national pledge. Attention! Ya furta da ƙarfi, sawayensa suka bugu a ƙasa rap. Attention rap! Daga nan ya soma koro jawaban gabatar da kansa, yana zayyano dokokinsa kala-kala. Zan yi aiki kafaɗa da kafaɗa da Labour Prefect ɗin makarantar nan. Ba mutunci ga dokokina. Assembly na 'yan JSS ƙarfe 7:30 lokacin su ne. Ƙarfe 7 duk wanda ya zo lokacinsa ya wuce, doka ta hau kansa. Tsafta, duban wanki da guga, safa, yagaggun kaya, slippers, jakan leda duk ba mu yarda da su ba. Ba saka matsatsen wando, tara gashi a kan namiji, za mu yi masa aski da kwalba. Sannan mace za mu ba ta style ɗin kitso da za ta yi. Za mu kwashe gashin da scissors, ba yin lalle, tara kumba da sauransu. Monitoci, in malamai ba su shiga aji ba laifi ne a wajen ku. Jan kalmarsa na ƙarshe ya yi tare da riƙe kwankwaso, duk sakamakon ganin tsayuwar mashin ɗina a tsakiyar filin makaranta. Kowa waigawa ya shiga yi don son ganin abin da ya dakatar da maganar da yake yi. Ko a jikina ban damu ba, na sallami mai mashin ɗina ina takowa, cike da izza, yanga da girman kai, don na saba da shan kallon ɗalibai. To yaya za a yi, sai dai a yi haƙuri da ni, domin na riga da na yi zarra. Malaman duk so na suke yi, ban taɓuwa, ɗalibai kuwa yawanci duk sun zama mahassadana. Ina dab da shigowa assembly ɗin na ji an ƙwalla min kira. Ke! Sai da ya hautsina min dukkanin illahirin hanjina. Ƙyam na tsaya a cikin filin makarantar domin na san wane ne wannan cikin malamai. Sai dai nisan tazarar da yake tsakaninmu ya hana ni ganin fuskarsa. Kneel down! Juya ƙeya na yi, don ban ga isasshen malamin da ya isa ya saka ni ɓata wandona ba. Ya sha karin guga. Shiru na ina girgiza kai a fili. Kowa ya yi shiru ya ga yadda diraman zai kwashe. I say kneel down! Ya faɗa min yana takowa da saurin gaske. Bai wuce tafiya 10 ba ya cimma inda nake, saboda yanda na ga yana tale ƙafa kamar suna filin daga. Who are you? Zan baki umarni ki tsaya. Haɗiye sauran kalmominsa ya gani na a gabansa. Hannunsa rawa ya kama yi kamar mazari. Zuru na yi masa da ido kamar ban taɓa ganinsa ba. Don ba zan yarda ya bayar da ni ba a gaban mahassadana. Duk da ƙirjina yana tulin tara takwas. Ban da lokacin bugunki, don idan na ce zan fara bugunki ɓaɓɓalla ki zan yi. Saboda na lura ke stupid ce a makarantar nan. Amma zan sa mate ɗinki prefect su hora minki. Before then kneel down. Sunkuyar da idanuwa na ƙasa na yi, tsabar tsoro kuwa, kamar zan tsullo fitsari a wando, amma haka na dogare na matse ban yi ba. Tankwala halan ba turanci, gwiwoyi ƙasa na ce. Sai nan na waigo ina kallonsa, kallon up and down. Hi, please lower your voice. Na san me kake nufi. Ka taɓa ganin inda wani garabitin mutumi ya tara zugegiyar budurwa mai aji kamata? Ban san shi ba kurum ya ce wani wai na yi abu na zube a ƙasa kuma na zube? To malam, wane dalili?
Na faɗa ina karkaɗa kai ina masa kallon raini. Jinjina kai kurum ya yi, ya juya ya sallami yaran cikin ɓacin rai, sannan ya sa aka tara masa duk wani prefect ɗin ya ba su dokoki da aikinsu. Wace ce Labour ko bata zo ba, kun san aiki kafaɗa da kafaɗa za mu yi da ita. Yanzu zan ba ku ƙaramin misali akan waccan tsagerar. Sir, ai ita ce Labour ɗin. Shiru ya yi cikin jimami kafin can ya yi dariyar mugunta. Ya sallame su, ni kuma ya tunkare ni da zugegiyar dorina. Ina ganinsa na fara ja da baya da baya har zuwa kwanan toilet ɗin makarantar mai shegen ɗoyi. Da sauri ya toshe hanci. Oya, wannan shine horonki, wanke shi tas. Yanzu za a kawo miki detergent. Maraice murya ne don na lura yana da power a school ɗin nan. Kar ya zuga min bulalar hannunsa ya shashe ni a bainan nasi. Sir, ni fa prefect ce, kuma labour duty na ne in sa a yi. Please kar ka zubda min da mutunci na. Na rantse ba zan ƙara ba. Na faɗa ina share hawayen kinibibi. Dan na lura malamai mazan nan ba sa son su ga ina kuka. Akasin haka sai cewa yayi, to ni ina ruwana, sai kin yi shi. Ƙarewar kuka ki mutu. Ni fa da kike gani cikin mata na tashi, na san kuka da kalar style ɗinsa. Babu wanda ban sani ba. So kukan mace ya zamar min kamar waƙa. Rausayar da kai na yi, na ajiye jakata can kan dutse, na ɗauki tsintsiyar na ajiye ta a gefe, na nufi burtsatse, na fara ɗebo ruwan. Wata yarinya ya aiko da omo, ai kuwa ya ga bala'i. Wata arniyar naushi na sakan mata a hanci, sai ga jini sha da gudu ya ƙaraso. Ke, are you mad? Ya zuga min dorinan nan a bayana. Wata razananniyar ƙara na saki, na silale na faɗi ina kuka. Dariya fa take min wallahi Allah. Cak sawunsa ya ƙage a sama, ya kasa sauke ta a ƙasa. Da sauri ya juya yana mai ƙanƙance ido. Me kika ce? Shiru na yi domin na san na zage sa, sai dai ban ƙarasa ba. Wani irin duka ya rufe ni da shi. Duka biyu na uku, na tashi da ƙarfin Allah na saki wata ƙara na shaƙo wuyansa ina ihu, wanda sai da ya girgiza dukkanin makarantar. A take aljanu suka bige ni. Na janye hannuna su ina keta rigarsa har sai da na dire ta kafin in silale ƙasa in zube ina birgima. Tuni jikinsa ya fara rawa. Mubarak, baka kyauta ba, yarinyar nan tana da iska ne. Ya aka yi a matsayinka na soja bai kamata ba ka mata duka wanda ya fi ƙarfinta, cewar abokinsa Jabir. A fusace na juyo. Wannan wata iriyar jarabawa ce. Haka koyarwa yake? Jiyan da ta ɓata min riga? Aljano ba aljani ba, ƙarya take yi, bata ji duka ba ne. Bai rufe baki ba ya ji makarantar ya katsame da kuka kala-kala. Aljanu na kaɗa yara a jujuwa. Wata malama Suwaiba ta zo da gudu, ku taya ni mu kama ta, a kai ta ofis, nata kangararru ne. Ai tana jin za a kama ta. Ta miƙe ta yanki hanya kamar tashin iska. Don Allah ku bi ta kar ta faɗa titi, mota ta bankaɗe ta. Ina, tuni ta yi musu nisa. Hakan ya sa Mubarak ya kece sauran rigarsa, sai saura daga shi sai singileti. Haka ya fella da gudu ya bi ta. Gudu take ci kamar barewa, da ƙyar ya riƙo ta ta baya. Hannunsa suka sauka akan shanunta. Ɗauke wuta ya na wucin gadi. Abin duniya duk ya dame sa. Gani yake duk silar shi ne wannan abin ke faruwa. Da ya sani ya ƙyale ta. Ba komai, tunda abin haka ne zan zuba mata ido, ba ruwana da ita. Amma in ba haka ba yarinyar nan za ta ja girmana ya zube a banza a makarantar nan. Yanzu dube ni, daga ni sai singileti. Akan haka ma sai wasu masharrantan ma su ce ta yi min duka. Kuma ta keta min riga. Ai kuwa yana kaiwa nan da tunaninsa ya zabura ya buɗe ofis ɗin domin ya ɗauki key ɗin motarsa ya yi sauri ya fita ya bar makarantar kafin kowa ya zo ya gansa. Yana buɗewa na miƙe ina ihu mai kama da dariya ina lanƙwashe jiki kamar mai shan inna. Ina waro dira-diran idanuwana waje. Da fari ya so ya daure, amma ganin ina tunkaro sa ya sa shi ƙwalla kiran wayyo! Ya runtuma waje da gudu. Dama yanda na ga yana zazzare ido alamar tsoro, ƙiris ya rage na kwashe da dariya.
Don haka yana fita na riƙe ciki na ringa dariya. Ina mommotsewa tun ina tsaye har sai da na kai ƙasa ina birgima tsabar dariya. Ina son ya tsaya ma amma ya ƙi. A hakan suka iso suka same ni. A hakan suka iso shi da Malam Zakari, malamin Islamic ɗinmu. Malam, ka ganta ko? Don Allah kai mata. Don Allah kai mata. Ban key ɗin motata in je gida, wallahi ban iya dambe da aljanu ba. A training ɗinmu an yi mana training ne domin yaƙi ba don mutanen ɓoye ba, kuma abin haushi ma a jikin mace. Ana kwabasa ya ƙara ma wandonsa iska yana tafiya yana jan wando sama. Bai dawo makarantar ba har sai bayan kwana 2. Ni kuma tuni ai na ware, na ma manta da abin da ya faru da sabon discipline master ɗinmu. Hakan kuma ba ƙaramin girma ya ƙara min ba. Ɗalibai yanzu na zama tamkar tauraruwa nake a cikinsu. Don ko laifi suka yi in dai ina cikinsu to babu hukunci. Yau Alhamis ina zaune a permanent kujerana na layi biyu. Sai ga exam officer ya aiko wai duk wanda ya biya exam fee to ya kawo receipt ɗin shi. Tsam na miƙe na sauko. Jakata na ɗauko mai kalar pink mai kyan gaske. Na rataya ta a baya. Na saka wayata ƙirar Itel 'yar sabuwa da Abbas ya kawo min ita a cikin aljihun benci. Na fita domin na kai receipt ɗin. Minti 15 tsakanina da dawowa. Tun daga bakin baranda na jiyo ƙarar wayata na waƙar Rihanna na Diamond. Da sauri na shigo ajin, daidai lokacin shi kuma yana zaƙulo ta yana jujjuya wayar. Yana kallon emojin heart na yawo a kan screen ɗin a matsayin sunan mai kira. A zuciyarsa ya raya, "Oh, this is her crush." Taɓe baki yayi, ransa na suya. Wato waɗannan 'yan kuyangun yaran har sun san soyayya? Lalle ne. Kallonsa nai ban tanka ba, na shiga na zauna, shi kuma ya ɗauki marker ya fara yi mana darasin mathematics. An zo inda bana ganewa, sai kawai na kifa kaina na kama bacci. A cikin aljihun tebur ɗina na fito da wani haushi ne ya kama sa, ya ɗauko bulala ya zuga mana gadon baya. A take na gantsare ina ihu. Dama kowa ya san halina in dai rashin son bulala ne. Ina littafinki? To sir, ba sai kana ganewa za ka rubuta ba? Ni wallahi ba na iya maths. Eh, amma kin iya soyayya ai. Yanzun nan na ga kin sa emojin heart a screen ɗinki. Ta ina za ki iya maths? Kin haɗu da masu kwarkware miki lissafin. In ba haka ba ne, meye wuyar probability and statistics? Kawai na ce. So bari ki ji, idan na ba da assignment yau dole ne ki yi shi. Kuma ku ji dukanku, ba na son kwafi-kwafi don ni ba sakarai ba ne. Duk wanda ya yi min kwafi-kwafi ko ka ci 10 over 10 sai na zane mutum. Amma inda kanka ka yi ko 0 over 10 ka ci, ni ba zan zane ka ba. Amma you must do to prove it. Yes sir, suka amsa dukansu. Zaro min ido ya yi, ke fa? Sai da na cuno baki, yes soja. Duka aka fashe da dariya. Ɗan murmushi ya yi ta fuska ba tare da ya bari na gani ba. Ana gama period ɗinsa ya kwashi takardunsa da wayoyinsa da nawa zai fita. Da sauri ni ma na biyo shi zan fita. Ina dafe masa baya. Ke, lafiya? Nuna masa hannunsa ne alamar wayata nake bi. Bar wajen nan, na yi seizing ɗinta. Haɗe hannuwana na yi waje ɗaya ina juya kai alamar ba da haƙuri. Kar ki biyo ni. Sorry sir. Ke, ni ba ruwana, Mr. Sajo zan kaiwa. Ka yi? Alhamdulillah. Kawai ma kai masa. Zaro ido ya yi alamar barazana. Ina nufin vice principal. Eh mana, ai na sani Sajo shi da kanshi zai kawo mini. Mamaki ne ya kama sa, ita kowa ma ta raina shi. Shikenan to ba zan bayar ba. And in kika biyo ni sai na ragargaza ƙafarki. Komawa nai na zauna, idanuwana kamar in tsillo hawaye. Ina tunanin fitinar Abbas. Yanzun nan sai ya kira babanmu ya ce ya dinga kira na bana ɗauka. Bayan shi sai ya shafe wata bai kira ni ba, ko ya shafe wata 3 bai zo gidanmu ba.
Wai kuma a hakan an sa mana rana. Sosai na shiga damuwa, na ƙi kula kowa. Ko lokacin break ni ɗaya na zauna, sosai yake lura da damuwata. A hakan sai ya alakanta shi da ƙwace wayata da ya yi. Sosai ya ji damuwata ta dame shi. Ban san sanda ya zo gabana ba. Ni dai ɗago kai nai na gan shi a kaina. Firgit na yi kafin in ce, "Malam, wani abu ne?" Kuma sai duk ya burkice. Am dama so nake ki tura min waƙar nan da na ji a ringtone ɗin wayarki. Oh, to ai wayar na hannunka. Zaro ta yayi ya miƙa min da lafiyayyar nasa. Ga su, turo min. Kawai buɗe Bluetooth. Na faɗa don ban san yadda ake operating ɗin wayar ba. Kar in kwafsa ma kaina. Oh, wayarki ba Xender ko? Sa ka san waƙar nan? Eh mana, to buɗe Bluetooth don ban san wani Xender ba. Dariya ta basa, ashe son gayu ne da ƙyale-ƙyale ba wayewa. Shi duk a tunaninsa irin fitsararrun yaran nan ne, a take ji ta burge sa. Ok, cire min security wayarki in tura. Ka sa 05 zai buɗe. Hakan ya yi masa daɗi, kawai sai ya juya ya tafi. Sai da ya nutsu a ofis kafin ya soma binciken wayarta, musamman wannan na emojin heart ɗin. Message ratata na soyayya daga wajenta, shi ko sai dai ya sa "Thank you." Turƙa shi, son maso wani. An ce ƙoshin wahala.
Ana saura minti 10 a tashi gida, ya zo giftawa ta windon ajinmu. Alamar ya tashi kenan yana karkaɗa key.
Binta ya yi da kallo, kamar za ta yi kuka. Yana giftawa ya aiko mata da wayan ya wuce gida. Ganiya ta ɗauki shewa, "Hassana, zarranki yana burge ni. Kun ga ɗan wahalan nan ya dawo mata da shi?" Cike da kuri na furta, "Dama ai na faɗa muku, shi da kansa zai kawo." Ban wani damu kaina ba wajen yin assignment ɗin da ya bayar. At least dai na san ina gane sauran scientific subject ɗin da ake mana. Kuma malamanmu na alfahari da ni. Akan me zan takura ma kaina sai na koyi wasan 'ya'yan aljanu? The next day morning, yana shigowa inda nake ya soma kalla, wayan ba kowa, sai mutane kowa sun zazzauna. Yi yayi kamar bai gane waye mai seat ɗin ba. "Hi class, me yasa na ga kun je baya kun zauna, while ga vacant seat a gaba? And kun san need all your attention a nan?" Gunguni suka fara yi, an rasa samun wanda zai ce ai wajena ne. Kai lafiya? You waste my time, ku cike min wajen nan. Sir, akwai mai waje, suka faɗa gaba ɗaya. Haɗe giran sama yayi da ta ƙasa. Mai waje? Cannot understand. Are you from kindergarten class? Oho, da sai kun raba wa kanku seat? A'a, dama ita ce dai ta yi gargaɗi a kan wajen zamanta ne, cewar class monitor ɗinmu Kamal. Da ba muna samun 'yar tsami da shi, yau ya samu dama. Tsawa ya daka wata shegiyar arniya da take can ƙarshen baya. "Pack your things and occupy here." Ya nuna mata wajena. Zaro ido ta yi waje. Masi ba ta son masifa. Allah yau ya haɗa ta da ni. Ban zo ba sai da aka yi rabin period. Kusan 8:30 ina wani bunting, na saka ƙaton gilas a fuska. A dole yau na zo da wuri. Ba kamar da da nake zuwa after 9 ba. Ina hango sa a ajin gabana ya ce dararas. Sai kuma na ɓoye, na sha kunun kanwa. Ko kallon inda yake ban yi ba, na wuce seat ɗina. Mamakin Masi na yi. Ta bararraje a seat ɗina. Ƙyam na tsaya ina kallonta, jikinta a take ya fara rawa ta miƙe za ta bar wajen. Da sauri na janyo jakarta, na yi fatali da shi a ƙasa, na sa ƙafa na yi bal da shi. Hi idiot, zo ki kwashe wannan najasar. You mad? Leave my class. Kallo cikin ido na yi masa, kafin in girgiza kai na fara gyarawa jakata wajen zama. Bayan na sa tissue na goge inda Masi ta tashi na maye gurbin nawa. Leave my class. Cikin rashin kulawa na mere baki na
Duniya ta yi mata ranɗanɗan. Yawon bariki da kuma sharholiya da.
Da jan hankalin samari duk inda ta gifta ya sa ana mata take da Laila. Gangar shaiɗan ke yi mata kururuwa a kanta. Ruɗin duniya shi ne abin da ta sa a gaba. Laila.
Sarƙaƙiya mai sarƙe rayuwa, duniya budurwar wawa. Wai shin laifin waye? Laila. Za ku nishaɗantu, za ku faɗakantu a cikin wannan littafi mai suna Laila. Ku kasance da mu a wannan tasha tamu mai albarka, wato Nazarta Hausa Novels. Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sauti.
Rikitaccen al'amari ne da ya girgiza duniya. Wai shin wani irin al'amari ne wannan? Ya auri mata ɗai-ɗai har guda tara, duk wacce ya tare da ita ba ta wuce sati ɗaya take mutuwa. Wai shin menene sanadi? Ya al'amarin yake?
An yi iya bincike don gano matsalar, amma ina?
Mummunan zato.
Mu haɗu da ku a wannan ƙayataccen littafin don jin wainar da ake toyawa. Ya samu ingantaccen rubutu daga shahararriya kuma fasihiyar marubuciyar nan taku, wato Halima Abdullahi Kemashi.
Littafin Hausa.
Kai, ya haɗu sosai.
Ya Sosai.
Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu, wato Nazarta Hausa Novels, domin samun wannan ƙayataccen littafi.
Mummunan zato.